Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Kowa ya ci bashin kura, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau Talata, lokacin ya buga a falon da Daɗi da Momi suke zaune sun yi jigum-jigum tamkar waɗanda suka yi kwanaki ba lafiya. Mai aikin Momi ta ajiye musu kayan karyawa, jiki ba ƙwari. Momi ta haɗa wa Daɗi shayi mai kauri. Ta ɗauki cheese da biredi ta ce, "Daɗi, ka sha don Allah, mu bi abin nan a hankali, jiya ko abincin kirki baka ci ba." Amsa ya ba tare da ya ce komai ba, ya kai kofin shayi a bakinsa yana zuƙa. Saboda zafi ya ɗan ajiye kofin saman ƙaramin teburin da ke gaban shi. Ya dube ta damuwa ɗauke fuskar shi ya ce, "Zafira, sanin kanki ne Zaitun amana ce a wurinmu. Tunanin hakan ya sa ni kasa bacci daren jiya. Me za mu faɗi su yadda da mu? Me mutane za su hanga bisa ga sakaci da wannan amanar da muka yi? A tunanina Daɗi, babu wanda zai tuhume mu da sakaci akan tarbiyyarta. Mu dangana abin akan kaddara, mu kuma dube shi mu hange shi, sannan mu ajiye shi a mazaunin mu kaddare. Ka san ita kaddara ba wanda ke tsallake kalar tashi. Idan ta zo haka za a rungume ta, a kuma yi haƙuri da ita. Mun yi wa Zaitun tarbiyya, mun ba ta ilimin addini da na zamani. Mun gama mata komai a rayuwa. A iya sani na Zaitun yarinya ce mai hankali, basira. Kamun kai fa? Sakaci fa?" Daɗi ya je wa Mami tambayoyin a jere. A jiya zuciya ta tare da kurɓar shayi, Kanu ta dube shi da nutsuwa ta ce, "Na san Zaitun ba ta da kamun kai, amma wannan ba shi zai sa ta kai kanta ga ɗiya maza ba. Na san sakaci irin nata irin daban-daban, amma ba ta da sakaci da ibada, musamman sallah da addu'a. Daɗi, baka bi na bashi rantsuwa. Idan na ce maka ‘yata ba ta da wannan hali na rayuwar banza, wannan ma kaddara ne." Ci gaba da kaɗa shayin yayi da cokali yana dogon nazari sannan ya ce, "Yanzu me mafita?" Mafita ɗaya ce, za mu tirsasa ta dole ta faɗi waye ya mata wannan mugun tabo. Daga nan kuma sai mu nemi ƙwararren likita, mu gashe ko nawa ne domin a zub da cikin, yadda ba za a taɓa lafiyarta ba. Ba na son a samu matsalar da za ta sa asirin mu ya tono. Gwara mu rufe sirrinmu, don ban san a halin Murshad. Zan da maganan nan daga nan na har 'yan uwanka. Zan kira Aida akan su rufe zancen, domin a iya sashen su nake da masaniya akan maganan nan, kuma ina ji a jikina za su taimake mu wurin rufe sirrin nan. Daga nan kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa aurenta da kowane yaro ne, sai ta ci gaba da karatunta gidan mijinta. Kina ganin hakan shine mafita? Kawai ba za ta saba ba ta amsa ba. Duk kin san Adham ke neman auren Zaitun, kuma kowa ya sani. Sannan a tarihin zuri'anmu ba a auren bare, auren zumunci ake. Ganan na ta san da maganar. Ya ƙannena da mahaifiyata da kuma ɗana Adham za su dubi wannan hukuncin Zafira? A yadda abu ya zo a hakan za a yi haƙuri da shi. Dama ai Zaitun bare ce. Ka sa a ranka za a kafa tarihin auren bare a gidan nan, domin daga kan Zaitun ake so a fara. Saboda haka kai duba a tsanaki ta fuska ta fita daban. Daɗi, ta wannan hanyar kaɗai za mu tsere abin faɗi da kwatance. Allah ya sa hakan shine alheri. Amma ina tsoron kar na rasa ta ta wannan baƙar hanya, domin sanin kanki ne akwai hatsari. Kawai dai don babu yadda zan yi ne. Insha Allahu hakan ba za ta faru ba. Fitowa Arham ne ya tsayar da zancen da Momi. Siye yake da wando da riga shuɗi, hannun shi riƙe da kwat sai ɗan jikin shi. Jakar shi ta zuwa ofis. Ya yi kyau sosai saboda kwarjinin shi. Ya ƙara fitowa fili. Inda suke ya isa ya rusuna yana gaishe su. Bayan sun amsa ba tare da ya dube su ba, ya miƙe tsaye ya fara tafiya. Adham, Daɗi ya kira shi. Tsayawa ya yi cak tare da faɗin na'am, ba tare da ya ƙara taki ko ɗaya ba, ma bai jiyo ba, domin daga yanayin shi kaɗai ya tabbatar musu yana cikin ɓacin rai. Zo, ina son magana da kai, sannan kai ba yaro ba, har sai an ce ka zauna ka karya, a haka za ka fita ofis? Ai ko ba don Zaitun ba, ko da mumu ya kamata ka ajiye zancen fita aiki, har a gama kwantar da wannan ƙura da ta taso. Dawaye ya zauna kan shi na kallon kafet ɗin falon bai ce komai ba, sannan baya da alamun faɗin kalma ko ɗaya. Momi shayi ta haɗa ta ce, "Amshi ka karya." Hannu ya sa ya amsa saboda baya son ya musa umarninsu.
Kamar mai shan magani haka da ya sha tea ɗinsa ne ya ajiye saura. Arham, ina son ka tsaya mu kira Zaitun a gabanka domin mu ji waye ya mata cikin nan, saboda muna son a daddale maganar iyamu ba tare da wannan ƙwan ya fashe a Rushad Estate ba. In ji Daɗi yana duban Arham. Wani numfashi ya sauke domin ya tsani ko da jin sunanta. Tun daren jiya ya rufe babinta. A gefen shi babu wata sauran alaƙar shaƙuwa tsakaninsu domin ya wurgar da ita. Idan suka canza launi kamar ya yi kuka domin zuciyar shi ta ƙara karaya. A hankali ya ce, "To Daddy, diya da kace hakan za a yi. Madalla. Ina ga Zafira, sai ki kira mana Zaitun." Tashi Momi ta jikinta a sanye ta nufi ɗakin Zaitun. Arham dogon sajin sai shafa zuwa kan shi. Hawayen da ya gangaro ta gefen shi ya share tare da wasa da yatsunsa masu kyau. Alkasim wayar shi ya zawo daga jikin caji. Agogon ya duba ƙarfe 9 daidai. Ajiyar zuciya ya tare da lumshe idon shi a lokaci ɗaya. Ya san zuwa yanzu ta tashi daga bacci. Shi yasa ya lalubo lambar ta ya fara kira. Sautin waƙar da na sa a matsayin sautin kirana na ji yana tashi. Sam ni na manta da ina da waya. Duba-duba na fara yi can da hango ta sakaɗar an sa mini caji. Ko ba a faɗi ba na san Anta Aida ce domin na ga jikinta gefen gado. Zama na yi don ba da niyyar motsawa. Can da aka ƙara kira shi sa na tashi ina ɗan gishi. Duk jikina ciwo yake. Ga raunuka da na samu. Ganin sunan wanda ya kira ne yasa ni ajiyar zuciya. Tare da dafe gefen ƙirjina na amsa kiran. Hello, Alkasim. Faɗin hakan ya daidai da ƙarasowar Momi jikin ƙofar. Har ta murɗa ta sake. Tare da tsayawa jikin ƙofar don kawai ta ji mai Zaitun za ta ce. Waye kuma Alkasim? Momi ta tambayi kanta sai can ta ce, lallai shi ne. A'a, jiki da sauƙi, ya kake? Magana ta dawo da Momi daga tunanin ta ƙara lafewa cikin ƙofar saboda kunnuwanta su ce mata abin da take son ji. Haba, to me yasa baka kira ba? Na ce murya ta a disashe. Zaitun, da ƙyar na yi bacci daren jiya, saboda ina tunanin a wani hali kike. Ina son na kira kuma ba na son takura miki da kiran. Shine dalilin rashin kirana. Katse maganar shi ne tare da faɗin. Allah sarki Alƙasim ɗina. Na gode da kulawa, na gode da soyayyarka a gare ni. Insha Allah ni da kai mutuka raba. Babu wani abu da zai raba mu. Murmushi ya wanda sai da na ce sautin sanne ce. Kin gani ko? Yanzu takura kaina ne saboda na kasa haƙuri. Amma ina tunanin watakila baki tashi ba. Sai dai na kasa jure rashin jin yadda kika tashi da fatan kin karya kumallo, kin kuma sha magani. Ko ɗaya ban yi ba. Amma tunda ka tambaya yanzu zan yi. Na bashi amsa. Idanuwata na marin ganinki a bar ƙaunata. Da a ce mu ne ɗayan Malam Shehu. Ke gare ban da shayi akan fitowa yanzu in kawo miki kunu da ƙosai. Daga nan in duba ki, amma shiga gidanku ya fi komai wahala a gare ni. Me abin wahala? Kina tsoron gidan namu kake yi? Ya kamata ka yi fito na fito da tsoron. Kamar yadda ni na ji na gani a kanka. Kuma zan iya fuskantar kowane ƙalubale ne a kanka. Shigowar Momi ɗaki na abaza ta yi sa na ƙara shi magana a rarrabe. Tare da hatse kira ina taushe wayata a ƙarƙashin cinyata. Tafin Mami ta tana mai zuba min manyan idanuwanta. Kallon irin na tuhuma da mamaki take mini a fusace ta ce, Sannu Zaitun, lallai ma ɗan yau abin tsoro ne, kuma riye da ɗan. Haƙiƙa ya tafka babban kuskure. Babu wata uwa a wannan zamanin da za ta iya shaidan ɗa, saboda a shaida mahali yana canzawa. Tarbiyya na rikida ta koma watsewa. Yanzu ki kin samu lokacin soyayya? Kin samu lokacin tsayawa kina faɗa wanda ya ɓata miki rayuwa kalaman so? Ashe dama kin lalace ban sani ba? Ni Zafira na yadda jini ya fi ruwa kauri a yau. Momi, yadda kike nufi ba haka ba ne. Na katse zantukan Momi a rikice. Har ya kwami da ke kamar zakanya ta ce, ki mini shiru ko in wanke ki da mari, ba ni wayar ki. Jikina na rawa na miƙa mata wayar. Sai da wayar da hannuna ta riƙe. Ruko ba na wasa ba ta ce, tashi mu je daɗin kina kiran ki. Daga nan sai ki mana bayanin waye Alkasim. Me ya matsayinsa a rayuwarki? Daga yadda na ji ta haɗe kalmomin a lokacin da suke waya. Shi ya ankarar da shi ƙila momin ta ce ko 'yan gidansu. Sanin ƙudurinta da burinta da ta yi masa bayani a baya.
Shi yasa bai ƙara kiranta ba. Kunun kiɗa da ƙosai da Umma ta kawo mishi ya karya. Sai na tattara kayan ɗinkin shi ya rufo ƙofa. Umma ya ce ma za shi shago. A da lafiya ta yi masa ya wuce. Abin shi cike da farin cikin kalaman rabin ranci. Har wani ƙarfi da kuzari ya ji a jikin shi. Shi sa yana zuwa shago ya hau ɗinki babu kama hannun yaro. Momi na gaba ina bayanta kamar munafuka. Hannun ta riƙe da nawa har muka shigo falon. Ban taɓa ganin faɗin falon ba kamar yau. Sai na ga ya yi mini wani tangame mai. Ji nake kamar na zauna a gaban dubban jama'a. Shi yasa na raɓa gefe na zauna kaina a ƙasa. Ga dadinki ne, ki faɗa masa waye Alkasim, in ji Momi. Wane kuma Alkasim? Dadi ya tambaya a ruɗe. Alkasim shine saurayinta, shine ya mata ciki. Yanzu ba ta ji da abin da ya yi mata ba. Na sami suna shan firas da soyayya a waya. Wataƙila kwana suka yi suna waya. A lokacin da mu muka kasa bacci akan wannan abin kunya. Dakata Zafira, in ji Dadi yana ɗaga hannu. Zaitun, waye Alkasim? Ɗan gidan waye a garin Katsina, sai me alaƙar ku? Kuka ya subuce mini. Arham kawai ya kai iya makura wurin kawowa wuya. Duk da ya so ya bar su Dadi da maganar, ya cire bakin shi amma haushin da ya ji ya sa ya duka mini tsawa ya ce, "Ke, ba masu iskanci, tambayar ki ake yi ki ba da amsa ko in karya ki." Shi ne tare da shashshekar kuka na ce, Alkasim shine wanda muka haɗu da shi ɗazu, kuma mai Zaitun? Mami ta tambaya. Jan majina ne na ce, kuma cewa yana so na zai aure ni. Kenan shine yi miki wannan abin ko Zaitun? Gaba na yi faɗi. Nan take na ji numfashi na kokawa da gangar jikina. Tashi hankalin da na ji ya sa na rushe da kuka. Ina rufe bakina da hannayena. Ki faɗi mana Alkasim shine yi miki ciki. In ji Mami a karo na biyu da maɗaukakiyar murya. Amsa aman kunne na da jinkirtawa saboda yadda na sautin maganarta wanda ya daidai da shigowarsa a kiɗime. Suna zare ido cike da mamaki da tsoron abin da ya fito daga bakin Momi. Take biyu zuwa uku nuna ta faɗi ƙasa babu numfashi. Hankalin kowa ya tashi sosai, da ƙyar aka samu, da fifita da yayyafin ruwa har numfashin nan ne ya dawo. Kowa ya zurum-zurum cikin alhini kamar inda mutuwa ta gifta. Nan da zama ta kan kujera, hannu ta asa aka ta dinga kuka kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Yanzu da gaske ne abin da kunnuwa na suka jiyo mini? Ashe daman ba corona ba ce, ashe abin kunya ne damuwar ki Zaitun. Yanzu mu za ki ɓata wa suna? Allah na gode ma, wallahi na gode wa Allah da ya sa ke ba jini na bace. Duk da yanzu ma ke kika goga mana mugun tabo, don tuni gurbi ya ɓata shi. Nanna, don Allah kar ɓacin rai ya sa ki fallasa sirrin ɓoye." In ji Mami tana kuka. Ke da Allah gafara mutuniya ahir, kar ki ƙara kiran sunana, ki min shiru. Ai gwara a fashe kwan kowa ya ji. Yanzu dan Allah ina za mu je da wannan abun kunya? Da mutuncinmu, da ƙimarmu, da darajarmu, da arzikinmu, mun yi suna a garin Zaria da kewayenta, amma a ji wanga mugun abu ya ɓullo a gidanmu. Na tabbata jininmu ba za su taɓa aikata abin kunya ba irin wannan, domin ba mu yi gadon shi ba a tarihinmu, saboda dukkanmu nan abu ɗaya ne, jini ɗaya. Ni Rumana ban taɓa da sani akan riƙon da kuka yi wa Zaitun ba sai yau. Yanzu kan ƙarfi na ji ya shigo ni, saboda na fahimci da gaske ne, ba mafarki nake ba. Abin da kunne na ke juyo mini gaske ne. Nan da daina nufin su Mami ba iyayena ba ne. A hargitse na tashi na dube su ɗaya bayan ɗaya da ke falon, duk ahalin gidan ne da suka shigo a lokaci ɗaya su duba ni. Sai gashi an yi rashin sa'a kunnuwa sun jiyo musu mugun labari. Kallon kallo nake yi da su baki ɗaya. Suka sha jinin jikinsu a mamakance suke jifa na da wani kallo da na kasa tantancewa. Ni ma sai fidda ido nake kamar wata zautashiya. Inda Momi take na rarrafa tare da dafa kafafuwanta a cikin firgici na ce, "Momi, dama ba kuna iyayena ba?" Sau uku na maimaita tambayar amma shiru babu mai amsa mini. Na kalla da muryar kuka. "Dadi," na kira shi amma kawar da kai ya gefe. Fuskar shi ɗauke da tashin hankali da ɓacin rai. Kuka na saki. Iya ƙarfina na ce, "Dadi, yanzu ba kai ne babana ba? To waye babana? Idan ba Mami ce mamana ba, wace ce mamana?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.